Ok, sama jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a wannan bidiyon za mu tattauna ne akan wasu muhimman application masu matuƙar amfani ga kai wanda kake buƙatar ka koyi ethical hack, sannan kuma da kai da kake buƙatar ka ririta YouTube ɗinka, wato ma'ana YouTube wanda ake ɗora bidiyo a cikin shi, sannan kuma wanda suke sa monetization. So idan ya kasance duk baka samun makallata ko wani abu, insha Allahu duk a cikin wannan bidiyon zan maka bayanin yadda za ka bi sannan kuma ka sauke application wanda za ka yi amfani da shi ta cikin wayarka ta Android. So sannan ka yi boosting ɗin bidiyon ka, idan ya boosting zai tafi kuma directly. Ok, so a wannan bidiyon Allah ya zan nuna muku duk tare da muhimman application waɗanda ya kamata a ce ka riƙe su kuma ya kasance kana da su a cikin wato ma'ana wayarka ta Android. Ok, so na gode, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Ok, so ya kamata mu fara da masu YouTube. So mai YouTube, kana da YouTube ɗinka sannan makallatanka sun yi ƙasa, ko kuma in ce YouTube ɗin naka ya samu matsala, makallatan shi sun yi ƙasa, sannan kuma baka da yanda za ka yi. So na ga a YouTube ana ta yin bidiyoyi yanda za ka samu watch hours da yanda za ka samu views. So duka saya wanda na bincika na ga awa ɗaya ma awa 4 ce. Ok, awa 4 za ka sayi ta ne a matsayin naira da naira tsamuka naira 4,000 ne ma. So da kuma views guda 100 ne ma, ina ga guda 100 ne saka ma 3,000 ko ƙwara 1,000 ne ma. Ok, so ban dai tsaya na riƙe wannan guraren ba, amma dai babban muhimmi a kai shine dama kun san ko ya aka ce wannan za a yi shi. So ya kamata a ce shi ma a samu na free ɗin shi wanda zai yi amfani, duk da shi wancan website ne, wannan kuma yana da bambanci da shi. So shi wannan ɗin, wancan website ɗin yana da suna booster.pip. Ok, eh, booster ne, eh, I think so wajen nan dai yake, amma dai bari mu fara da masu YouTube directly. Ok, so za ka yi amfani da wayarka ta Android ka ɗauko wani application wanda ake rubuta, wanda ake ce ma YouTube. Gashi nan, YouTube Viewer Booster, Views Booster. Wannan YouTube Views Boosters kai aka yi ne. Wannan YouTube View Booster. So a wannan YouTube ne, booster ne wanda za ka yi amfani da shi kuma lafiya lau zai maka amfani. So idan za ka shiga wato wannan cikin shi, kuna kallon shi haka. So zan ba ku shi a matsayin assignment. Duk wayannan application da zan faɗo muku yanzu haka ko zan yi muku bayani akan su, zan ba ku su a matsayin assignment ne, ta yadda duk ba zan nuna muku yadda zan ɗauko su ba, sai dai dukkan ku kowa ya je ɗauko. Sannan kuma a kowane daga cikin babu shi a cikin Play Store. Like wannan, bari ku gani, kun dai ga yanar logo ɗin shi ga yanda yake ko some. Okay, so kun dai gani ko? So bari mu je ku gani. Okay, so bari mu yi amfani da na YouTube Views. Okay, Views Booster. Bari ku gani. So kun gani, za ku ga inda akwai shi zai zama most popular a ciki. So amma za ku ga babu shi. Duk wani tafiye-tafiye da za mu yi ba za mu same shi ba kamar yadda kuke gani haka. So kun dai gani, ga nan muna tafiya, ga nan babu shi, babu shi, babu shi. Okay, so mu dawo baya. Wannan YouTube View Booster ɗin ba za na faɗi muku inda na ɗauko shi ba, sannan kuma ba zan faɗi muku ta na ɗauko shi ba. So amma a yanzu haka ina da wato ainihin inda yake a ciki, yana cikin MediaFire ɗina. So amma ba zan faɗa muku ta yadda na ɗauko shi ba, sakamakon irin wannan aiki yana da kyau a ce ka sa ƙwaƙwalwa da tunani, saboda abin da muke so dama mu auna kenan. Duk wani wanda yake son ya koyi ethical hack, so yana da buƙata a ce zama researcher na kanshi. So ya kasance kawai shi kanshi mashin ne mai tahiyar da kanshi kawai, ya kasance komi naka kawai Kawai ba ma sai ka rika tambaya ba akai, ka rika yin abin ka kawai by your own sense, kawai ba kawai da abin da za ka yi. YouTube Booster din nan, View Booster, inda za mu shige shi, za ku ga ya shige shi kamar haka. Zai buɗe mana fuska kamar haka. Bayan ya buɗe mana fuska, za ku ga gashi nan yana searching. Bayan ya gama searching, za ku ga ga nan sun ce wato video link. So ma'ana nan za mu sa URL ɗin bidiyon mu, sannan kuma nan adadin players ɗin da muke so su kalli bidiyon. So wannan da kuke gani yanzu haka nan, so ba za a ce muku cewa real views yake bada ba, yana bada views ɗin, amma a cikin views ɗin da yake badawa yana ƙara watch hours, sannan kuma views ɗin da yake badawa suna zama lafiya lau, sai dai wasu daga ciki suna fita. Sannan kuma bugu da ƙari, amfanin shi in kai hakan, so za YouTube zai boosting ɗin bidiyon ka ko da ya kasance yayi ƙasa ne. Sannan zai yi amfani da wannan abu nan ɗin, zai abu nan ɗin shi, so zai yi boosting ɗin shi ya sama. Sannan ya boosting ɗin shi, ba wai iya makallatan da suka kalla ba, na real asalin views wa'inda suke na mutane ne, su za su kalli bidiyon naka sakamakon yayi boosting. Sannan kuma mutane za su rika ganin shi, duk wanda ya shiga YouTube a ciki. Ok, so bari mu yi amfani da wato wani link a ciki yanzu. So sai mu ɗauko muku shi yanzu, mu sa muku ku gani. Ok, bari mu je mu ɗauko shi. Ok, so ga mu dai mun shigo cikin YouTube. Zan shiga wato ma'ana wannan YouTube channel ɗin, bari mu yi amfani da shi mu ga. Ok, so bari mu yi amfani da wannan. So kun dai ga wannan, gashi nan guraren za ku ga za ka ce ga bidiyo haka. To ta za ka ɗauko URL ɗin shi? To duk wani mai YouTube ya san yadda zai ɗauko URL na bidiyon sa. Like za ka danna haka, sannan ka danna share, sannan bayan ka danna share za ka danna copy link. So bayan ka danna copy link, za ka je ka same shi nan kai pasting. Bayan ka yi pasting haka, ka yi pasting ɗin shi, kai okay. So za ku ga ga nan ya zo a cikin wannan ɗin. So kun ga ga YouTube ɗin nan, ga URL ɗin namu nan na wato bidiyon namu. Wannan ɗan abin da kuke gani shine bidiyon nan mai ZAO abin nan ɗin nan. So shine asalin videos ɗin a ciki. So yanzu nan guraren muna buƙatar mu yi amfani da wato muna so mutane nawa muke so su kalle. So duk anan zamu rubuta, idan mutum 100 muka ce muna so ko 1000, zamu rubuta su anan ne kawai, mu aje wayar mu tafiyan mu. So kamar misali yanzu bari in nemi mutum biyu ko uku ma dai kawai din. So yanzu da na danna, bari ku gani. So za ku ga nan ya kawo mun bidiyoyi na kamar haka. Bayan ya kawo min bidiyo kamar haka, zan danna play haka, zan danna play, zan danna play. So kuna kallo kamar yadda danna play. So za ku ga nan ya buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, sannan za ka zo ta nan guraren, in kana so ya sauri za ka yi amfani da nan guraren speed ɗin nan, sannan ka je ka ƙara mai sauri. So idan ka ƙara mai sauri, zai janyo watch hours ɗinka ne su dinga tafiya. Sannan nan guraren duk za ku ga duk ga nan, duk haka za ka bi kai da so nan ko guda nawa za ka sa. Yanzu misali bari in ƙara sa wasu ukun ku gani. So za ku ga wasu ukun sun ƙara bayyana bayan wa'innan ukun nawa a ciki. So a nan ciki za ka bar shi ya gama. So da ya gama a nan ciki, direct can guraren za ka ɗan ba su kamar minti 2 haka zuwa 3. So sai ka je kawai kai abu nan ɗin shi, ka je ka duba views ɗinka. So da ka duba views ɗinka, za ka ga wannan, kun ga run as background, ma'ana in fito kuma ya je can yana min aiki yanda ya kasance. Sun da kun gani ga nan yanzu. So za ya kasance a background ne a ciki saboda na dawo kawai iske inda nake. Ok, so wannan da kuke gani wallahi yana da matuƙar amfani gare ka, kai mai buƙatan ka iya YouTube ko kuma ka kai mai tarairayar YouTube. Sakamakon me? Za ka ga ka haɗa YouTube kuma baka san yadda za ka samu makallata a kan shi ba. Idan ka yi amfani da wannan, zai samu damar da za su booster maka bidiyon ka, sannan kuma za su ɗora maka shi yanda baka tsammani zai tafi. Musamman ka sa kawai makallata, ka samu makallata kamar guda 500 ka ɗora mai kawai, kai tafiyar ka, sannan ka sa su abin nan. So wannan abun na da matuƙar amfani. Ok, so ba wai a kan shi kaɗai za mu tsaya ba gaskiya, sakamakon muna da bidiyon da za mu yi a gaba. Amma gaskiya ina gama di muna da wato ma'ana abin ɗin application da za mu nuna muku a ciki. So amma ba kowane za mu nuna muku ba, domin wa'incan sauran suna cikin classes ɗin da za mu fara na cikin Telegram link, wato ma'ana ethical hack a ciki. So ba komi za mu nuna muku a ciki ba, za mu nuna muku dai wasu abubuwan masu muhimmanci wanda ya kamata kuma ku sani a kai. Sakamakon kun san can sai wanda ya biya zai ga abun, sai yasa dole su can an ƙara mai tsaro a can. So Mu tai abin ɗinmu na gaba. So za ku ga misali ga masu YouTube ko kuma ai masu hacking, za ku ga ana cewa menene IP da kuma Android ID. So change your ID, saboda ID kun san shi ma, kun san muhimmancin shi, ba sai na faɗa muku ba. So ID wato yana da wani abu ne, wani sirri ne wanda zai bayyana bayananka da sauran abu na ɗinka na wayanka. So yanzu bari misali in shiga in rubuta ID, bari dai misali, bari ina zuwa, sakamakon ina so na fito muku da application zahiri ku gan shi saboda ok, so ga yanan na fito muku da shi a nan zahiri domin ku ganya. So wannan kun ga Android ID ɗin, kun diga ga yanda yake, ga logon shi, ga komi, sannan kun gan shi da yanda yake. So idan muka shiga cikin shi, za ku ga ganin ya buɗe mana wato IP ɗinmu, sannan kuma za ku ga maganar rooting a nan ƙasa. So wai ka idan har ba rootatta ba ce, wannan gurin ba zai buɗe maka yanda kake so ba. So kun ga ga current ID ɗina nan. So wannan shine asalin ID ɗina. Kun dai gan shi nan. So yanzu idan ina buƙatar canza wani ID ɗin, zan danna plus ɗin nan na nan guraren. Da na danna shi, za ku ga nan ya bani wasu, sannan kuma ga na ƙara dannawa ya bani wasu again and again, again, more again. So da na tashi zan yi saving ID kawai. So da na yi saving, zai canza wancan na sama na abun ɗin current ID ɗina, current ID na ID na. So wannan ma bari ku ga in shiga Play Store ku ga inda za ku samai, zan nuna muku zahiri yanzu ku gani. So bari ku gani Android change ID. Ok, so kun ga ga nan Android change ID. So bari ku gani. Za ku ga ga nan change Android ID, kun ga ga nan babu shi, ba za su ba mu shi ba. Kun gani ga nan, sai dai a riƙa nuna muku wani device menene wannan da zaka shiga ma ba ma mai amfani ba ne. So kun ga ma da abubuwan da yake nuna wani ga nan shi, za ku ga duk ga haka. So in kuka ma shiga wannan, ba lalle ba ne maka amfani yanda kake tunani. Shi kuma wancan zai canza gaba ɗaya device ɗinka ne. So yanzu inda za mu shiga wannan ɗin ma, bari ku gani, za ku ga duk ga nan. So kun ga duk ga nan. So gaskiya ba zan ɓoye muku ba, ba kasafai kayan da suke cikin Play Store suke ma'ana irin wani ethical hack ba ko wani abu da za ka yi. Sakamakon shi kanshi Play Store yana da wani abun nan tsaro ne na musamman, ba komi za a abun nan ɗin shi akai ba. So kun dai ga duk gashi nan, za ku ga duk ga har yanzu dai ban samu asalin real ID ɗin da Android ID da nake nema ba. Okay, so bari ku gani. Kun gani dai. So yanzu da zan shiga, so kun gani dai yanzu gashi babu shi. Kun gani yanzu in zan ci gaba da tafiya babu shi. Kun gani? So da akwai shi a nan gurin, za ku ga sun yi min good, sakamakon kawai na riga ina da shi ɗin. Za ku ga sun yi min good a ciki, sannan za ku ga sun abu nan ɗina. So amma sakamakon bana da shi, za ku ga babu shi a nan ciki. Za ku ga bata nuna shi ba, kawai sai dai ta yi abun nan. Gaskiya Android device ID yana da matuƙar amfani domin yana ƙara tantance kayan ka, ya ƙara musu tsaro ne sosai. Sannan duk canza shi da za ka yi, bayan canji zai riƙa canza ma wato duk wani abu da kake tunani na wayarka na sirrinka wanda za a bi ka akan shi. So gaskiya zai ɗan yi protection akan shi. Ok, so yanzu sai wannan, kun gani ga nan mun yi muku bidiyo akan, mun nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Saura wannan wato application hack, wato Lucky Patcher. So Lucky Patcher ba wai kasafai da ka buɗe ta zaka ce wai zaka yi amfani da Lucky Patcher ba, sakamakon ita ma dai duk kun san yadda ake ɗauko ta, ba ku sani ba. Sannan ita bari mu shiga Play Store mu gani. So ta na san ko za su ba da mata, bari mu gani, da wuya ma su ba da ta Lucky Patcher, bari mu gani. Ok, so kun ga ita ma ga yanan babu ita Lucky Patcher. Kun gani? Za ku ga nan ita ma babu ita. So domin inda akwai ta, za ku ga duk inda ta zo ɗan tambarin ta, ku ga ta mun good a ciki. So kun gani? Kun gani babu ita. Ok, so kamar wannan Termux ɗin, kun ga dai na ɗauko ta, amma ba ta cikin na ɗauko ta ba, ba ta cikin wannan abun ɗin wato Play Store na ɗauko ta ba, amma ya aka ta bayyana kanta anan? Sakamakon sun yi mun researching sun gano akwai ta dai a ciki. So shi yasa so kun gani ita ma dai ga yanar Lucky Patcher babu ita. So ita ma ba sai na faɗa muku inda za ku ɗauko ta ba, duk ku je ku yi bincike da kanku ku gano inda za ku ɗauko ta. So da ka tashi za ka ɗauko Lucky Patcher old model and new model. So da ka tashi a ciki, bayan ka ɗauko su, za ka shiga wato old model ɗin. Bayan ka shiga old model, ok, so open anywhere.
Bayan sun buɗe maka kamar haka, ina so nuna maka wani abu mai amfani. So za ku ga Lucky Patcher ga ta nan, wato mai tambarin star. Wannan mun shiga mai tambarin plus ne. So wannan ita ce mai tambarin star. So mai tambarin star ita ce wadda da ka shige ta haka za ka je ka shiga wato direct. Bayan ka shiga direct, ka yi mata wannan. Ok, so Lucky Patcher Grand menene. So kun dai gani ga nan. So kun ga ga nan za ta buɗe mana ita kamar haka. So yanzu muna so mu cire wani key nata wanda zai sa ta yi supporting ɗin wani abu wanda za su ko su can masu Lucky Patcher ɗin za su yi abin ɗin shi, za su blocking ɗin ya ta yanda ba ka samu damar yin abun ba. So za mu shiga kamar haka. Bayan mun shiga kamar haka, za ka yi amfani da wannan abubuwan. So kun ga ga nan patching sabon emulation, za ka yi amfani da wannan emulation. So da ka yi amfani da wannan, kai ma za ka iya zuwa ka bincika da kyau ka gani, amma dai wannan za ka yi amfani da su. Idan ka yi amfani da su nan guraren, so za ka danna apply ne. Bayan ka danna apply, can waccan Lucky Patcher ɗin za ta yi maka, wato za ta yi patching ɗin kanta ta yanda za ta sa ka at risk. So idan ka buɗe ta, za ka ga ba kasafai take nuna maka cewa wayan nan wannan Lucky Patcher ɗin ba tana at risk ba, sai ka yi wannan, wato wannan abin kamar clone ɗinta, ka yi amfani da wannan, ka gyara wannan. So idan ka tashi biyun duka za ka ɗauko. Idan ka ɗauko biyun ko sai ka yi amfani da ɗaya domin ka saita ɗaya. So yanzu wannan abubuwan kun ga ga nan ita ma ta cin open anywhere. So inda za ku duba a sama, za ku ga ta yi min wani bayani a nan. Kun ga ga nan Lucky Patcher menene, ga nan ta faɗa min cewa akwai matsala, gashi nan menene, uninstall harmful apps. So kun ga duk ga nan guda biyun. So ni duka guda biyun ne ma wa'innan abubuwan. Duk wanda kaga yana amfani wurin cire AdSense ko kuma yana ce wurin cire wato premium, sannan kuma ta yanda za ka yi da kuma subscribe wanda za a ce sai kai subscribing, sannan za ka yi wannan, sannan za ka kalli abin da kake so, sannan ko kuma sannan za ka yi abin da kake so. Ok, so gaskiya wannan ita da kai wannan abun duk lafiya lau za ta yi maka amfani yanda baka tunani. Ok, so ba sai na takaita wato ma'ana bidiyon namu ba, za mu bar shi ne kamar haka sakamakon kada mu yawaita muku a ciki. Wai duk da na sa Play Store, na sa ta a Play Mode, amma daka. So kun dai gani gashi, na nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan. Sauran kuma abubuwan ba a yanzu zan nuna muku su ba sakamakon ina da wannan. Sai dai mu tara da ku a cikin bidiyo na gaba. So ok, na gode da kasancewa da kuka da Mubison TV. Sannan kuma ina tallata muku wata channel ɗin mai suna abin nan, ok, Mr. Robot TV. So Mr. Robot TV za ka shiga, zan dai abin ɗin link ɗinta, sannan zan ajiye muku shi a ƙasan description. So ku shiga cikin shi ku danna mai subscribe domin zan riƙa kawo muku wato can ma wasu kayan ne na hacking waɗanda suka danganci ko Termux ko kuma so gaskiya ta fi dai sun fi dai ta'allaka akan Termux. So wanda bai iya Termux sosai ba ko kuma bai san yadda zai yi amfani da Termux ɗin shi ba ko kuma ga ta tana ba shi wata matsala, so duk a can Allah da zan yi magana ta yadda za ka yi amfani duk da wannan ba tare da any error ba, ba tare da ka yi wani abun nan ba. So in Allah da a ciki za mu yi wannan bidiyon. So ya kamata a ce ku je ku yi mata subscribe, sannan kuma ku kasance tare da ita. Na gode, na gode da kasancewa da kuka yi da Mubison TV. Kada ku manta shi ma ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ok, so mun gode.